لله. أشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. All the important dignitaries that happen to be in the high table, male and female, by my right and left hand side, all the students, or let me say, the corpers that are before me, or let me use this respected word, my children that are before me, the media, the staff, everyone within, I welcome you all to this special occasion today being the 17th of August, 2025. I'm saying Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. I want to beg your pardon. I don't want to deliver this lecture in English, please. You may be surprised. I believe there are just few of us here that doesn't understand Hausa. And as you can see, the lecture is not just for you here alone. We want to talk about the importance of the youth in the society. You are not the only youth we have around. And this thing is going viral. If it is really going viral, let me use the language that will go viral. This is the North, this is Bauchi. Example of Sister Maimuna, Brother Taufik, and the rest. Please, I will meet me later. I'm going to tell you what I said in Hausa. Please forgive me. Kamar yadda na ce, na saba gabatar da darussa da Hausa. Ku student ne, akwai 'yan Turanci a nan, na fara wani abu ku fara dariya. Bari abin da na iya. May I see the few hands here that doesn't understand Hausa, please? The few hands, please. Because I believe it's just the few. Ah, hawa, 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 hawa. Malam here is my brother. Ba yawa ai ko? Kowa na jin Hausa. Yawa, ka gani? To ba sai mu yi Hausan ba? Darasi na a yau da na ɗauko domin karrama ku, domin daraja ku, domin martaba ku, shine nagartan matasa a al'umma. Nagartan matasa a al'umma. Matasa, idan an ce matashi, matashi, malamai sun yi magana akan matasa daban-daban daban-daban. Wasu malaman suka ce matashi shine wanda ya fara daga shekara 10 zuwa 40. Wasu suka ce matashi shine wanda ya fara daga shekara 11, 12 zuwa 40. Wato lokacin farkon balagarsa har lokacin da zai mallaki hankalinsa. Kuma kuna cikin wannan matakin yanzu. In an ce matashi, nagartaccen matashi, menene nagartar? Abin da ya kamata ku gane kenan. Wannan zai taimaka muku maza da mata da muka haɗa cikin wannan hall ɗin, ya taimaka ku gane cewa menene ake nufi da nagartan. Idan an ce nagartar matasa, matasa masu tarbiyya da ƙwazo shine nagarta na farko. Suna da tarbiyya, sun san darajar kansu, sun san darajar iyayensu, sun san darajar malamansu, sun san darajar shugabanninsu, sun san darajar 'ya'yan da suka haifa wanda ba su riga ma sun haifa ba. Duk da wasunku a cikin nan suna da aure sun haifa, wasu sun san darajar 'ya'yan nasu yanzu, wasu kuma suna kallo ne yanda za su haifi wannan 'ya'yan da ba su sani ba, tunani suke yi wani irin 'ya'yan za su haifa. Suna tunanin matar da za su aura me za a haifa, kina tunanin mijin da za ki aura me za a haifa. A cikin wannan matasa masu halaye mai kyau, duk wani hali mai kyau da mutum yake tunani, wannan shine nagarta. Sannan wayannan su ne masu ba wa kansu tarbiyya na gari, su ba wa al'umma tarbiyya na gari, da kuma gyara kansu da al'ummar ita kanta gaba ɗaya. Sannan idan an ce ita nagartan karan kanta, akwai kyawawan halayya, ɗabi'u masu kyau, cancanta, gaskiya, adalci, ƙwarewa. Mun gane wannan? Duka wannan in an tara su gaba ɗaya shine zai ba mu wannan nagartan da ake nufi. Now, idan aka samu nagartan matasa, wannan zai taimaka mana ƙwarai da gaske wajen abubuwa da kyau. Na farko, su ne wannan nagartan zai sa su ƙauracewa miyagun ɗabi'a kamar shaye-shaye. Da ni da ku yanzu a cikin wannan zama da muka yi, in akwai ɗaya daga cikin matsalar da muka samu a rayuwa shine shaye-shaye. Shaye-shaye. Shaye-shaye nan idan mun duba, ba fa kawai maza, da mun san maza ne in an ce shaye-shaye, ba wanda yake tunanin 'ya mace a maganar shaye-shaye. Ba wanda yake tunanin 'ya mace a maganar shaye-shaye. Abin da ake tunawa shine ɗa namiji.
Yanzu ina gaya muku ƙalubalen da aka samu shine, wallahi alƙaluma suna nema su nuna cewa mata sun fi maza shaye-shaye yanzu. A ce mace uwa da za ta ɗauki ciki ta haifi 'ya'ya, mace mai kunya, mace mai kima, mace mai daraja, macen da za ta zo al'umma ta yi alfahari da shi, yanzu an wayi gari matan ma ba yara ba, har matan aure su suke shaye-shaye yanzu. To idan za a ce irin wannan da za a ce mutum yana da cikakken lafiya da ƙwaƙwalwa, an ce abu kuma ya samu kwakwalwansa ya tozarta shi, ya tozarta ki, ya tozarta danginki, ya tozarta iyayenki. Wannan shine matsala. Kun ga idan mace da ɗa namiji suka samu haka, to babu nagarta. Haka ne, babu nagarta.